Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka.
Dawa na dace.
Kashi na 52.
Tsawatar ma kanshi. Shi kam ya yi rayuwa cikin zagaye-zagayen wannan abu da ya laƙaba wa Azal, ashe mai tunkuɗa shi cikin ce bata ƙaraso ba. Gashi yanzu da girman shi. Gashi yanzu da girman shi da komai ya san cewar nutsuwar shi ita ce, kuma idan ya yi wasa tsaf zai rasa ta. Ya salam, ga ta nan fuskar ta tamkar ta jaririn da cikinsa ke cike, lafiyarsa ƙalau, barci ya ɗauke shi. Shar da ita barcinta take yi hankali kwance, babu abin da ya damu da Rauda a rayuwa. Sai ya ji ina ma a ce shi ma irin ta ne, ba nauyin kowa ba damuwar kowa a duniyar ta. Sai ta abin da za a rasa ta ɗaiɗaikun mutanen da ba su gaza ƙirgan 'yan yatsu ba. Ajiyar zuciya ya sauke, ya sauka ya koma bayi ya ɗauro alwala, sannan ya sake hawa saman sallaya ya shiga gabatar da sallar nafilarsa. Bayan ya gama ya zauna yana ta addu'a da karatun Alƙur'ani. Ya gama ya shafa ya miƙe ya ɗauki ƙaramar wayarsa ya koma saman kujerar ɗakin ya danna wa Shahid kira. Ya masa kira na uku sannan ya ɗaga, murya shaƙe na faɗin, "Kai ni fa yanzu kuma lokacin ido ne. Kai ba ka yi bacci ba ne ba?" Murmushi ya yi shi ma ƙasa-ƙasa ya ce, "Magana nake so mu yi." Idon Shahid ya sake buɗewa da kyau yana miƙewa daga kwancen. A natse ya zauna ya ɗan jima jim sannan ya sake buɗe muryarsa ya miƙe. Ya zauna saman gadon yana faɗin, "Lafiya kake magana murya a shaƙe?" Lumsassun idanuwansa ya kai wajen da take kwance lamo, duk da duhun da ya saka wa wajen bed ɗin, amma abin hasken bayi kaɗan na ɗan haska yanayin kwanciyarta. Ƙasa-ƙasan ya ce, "Baby ke barci." Ɗan turis Shahid ya yi bayan ya kuskure bakinsa ya zubar da ruwan ya dawo ya zauna ya ce, "Amna?" Yusuf ya ɗan cije leɓensa ya ƙi bashi amsar nan. Dan ya sani sarai so yake yi ya kai shi maƙura. A hankali ya ce, "Man ya tabbata fa abin nan." Shahid ya yi wani irin shiru yana dafe gaban goshinsa. Zuciyarta na kiyawa, a hankali ya furta, "Ya Rab." Yusuf ya sauke ajiyar zuciya yana sake lumshe idanuwansa. Shahid ya ce, "Ina fatan ka ɗauki hakan a matsayin ƙaddarar rayuwarka. Baka ɗora kanka wata damuwar ba ko?" Wani murmushi Yusuf ya yi yana sake ɗan shafa gashin kansa. Hakan ya tabbatar wa Shahid tabbas Yusuf ya ɗauki wannan abun matsayin dole ne ya ga haka tunda har bai zauna waje ɗaya ba a da. A tausashe ya ce, "Idan ka yi haka kamar ka nuna iliminka sani ne kawai, ba za ka yi aiki da shi ba. Ka ga rayuwa babu abin da ba ta zuwar wa bawa da shi. Ni in ce mi akan tawa rayuwar, ni na gina rayuwa da ita har mun haihu, amma akan shirme ta lalata komai. In ba don mahaifinta ya yi tsaye ba da har ta sunan gidansa ta lalata. Ka ga ɗan adam? Ɗan adam ne ke da haka. Ɗan adam akan kaɗan sai ya ɓata da yawa. Ina ga a yi haƙuri da ƙaddarar nan shine ya fi zama alkhairi." "Na sani kuma na yarda da haka, but mata ce za a zauna da ita a yadda take ma." Ya faɗa ƙasa-ƙasa yana lumshe idanuwansa. Shi ma ido ya buɗe sosai ya ce, "Ban fahimta ba, tana nufin zama na aure?" Yusuf ya ɗan gyaɗa kansa tamkar yana gabansa, ƙasa-ƙasa ya ce, "Na bara maka saƙo a imel ɗinka dangane da iyayen nata." Miƙewa ya yi da sauri ya ƙarasa wajen da kwamfutarsa ke ajiye. Ya danna, ya shiga daddannawa yana zuwa har ya kai wajen da yake son zuwa. Yusuf na jinsa kuma ya gane saƙon ne yake son karantawa. Shi yasa ya yi lamu a saman kujerar yana sauraron sa har ya gama karantawa ya ringa jin salatinsa a natse, sannan ya ji ya shiga magana a tausashe kamar haka: "Dole hukunci zai hau kansu, daga ita har shi la'anannen. Dole za a sanar da hukuncinsu, sannan dole za a sau yarinyar nan ba matar sarki ba ce." Shirin da Yusuf ya yi ya saka Shahid faɗin, "Ba wasa nake yi ba, ba zan ƙyale ba fa, ba zan ƙyalewa ba. Ba matar aurenka ba ce, rashin jin magana na rigima daban wanda Allah ke jarabtar mu da mata masu halin nan, wannan lamarin daban. Da a ce wasu 'yan tsirakun ne sai a daidaita zaman, amma abin da yawa, abin da yawan gaske da kuma girma, ita da kanta rayuwar garinka sai a gagare ta idan sai ya gagare ta idan abin nan ya fita, balle ita ɗin mutum ce mai janyo wa kanta maƙiya da kanta. Ina ga abin da ya dace a yi shine mai da hankali a zartar da komai kafin ta kasance." "Maganar ma ake yi Shahid, maganar ma ake yi. Ka san wace ce ma a rayuwata? A duniyata zan iya rantse maka ni dai ba zan taɓa tsallake maganar ta ba, tunda ba saɓa wa Allah ta yi ba, kuma na san kai ma ba za ka sa a tsallake ɗin ba. Ka san menene ya fi damuna?"
Shaida jikinsa ya ƙara yin sanyi, a hankali ya amsa shi da a'a. Yusuf ya ce, abin da yake damuna, Amna sunan sa uwar gidana a cikin matana. Idan tana matsayin matata, dole za mu sami iyali da ita. In dai tana haihuwa kuma in nima ina haihuwa. Yaya za ta tarbiyyantar da 'ya'yana bayan ita ɗin ma ba ta da tarbiyyar? Har yanzu ba ta yarda tana cikin aikata laifin da bai dace ba, balle ta furta tuba. Gidana ta sanyo min ɗan daudu har ɗakinta na barci, tana iya tuɓewa a gabansa, billahi lazi. Shaidu ya dafe ƙirji don irin yadda wani abu ke masa zuga a ciki. Shi fa da a ce maganar nan ba ma a ciki, wallahi wallahi gobe sai ya san abin da ya aikata aka fito da kowa aka yi masa dukan tsiya kafin a bashi hukuncin da ya dace. Dan a yanzu shi bai cika ba da hukunci ba duka ba. Zane mutum ake yi da dukan da zai gigita shi, sai a hau da hukunci. Shi yasa iya shege ya ragu sosai a Damagaram. Shaidu, bana tunanin zan iya auren wata na haɗa da waccan da ke barci na iya yin adalci. Kaga an jima da kawar da maganar wai dole sai an yi wa sarki mace biyu ko huɗu, an dawo duniyar nan idan zai iya. Shaidu, na riga na san in na yarda na ƙara mata wata rigima za ta yi ta yi, kuma ni rigimar ce bana so wallahi. Duk ɗaga min hankali take yi. Ya ƙara she maganar a sanye. Shaidu ya yi shiru na 'yan sakanni, a hankali ya ce, wai wace ce haka? Yusuf ya ce, baby mana, wace ce zan ce in ba ita ba? Shaidu ya sauke numfashi a dole yana danne dariyarsa, sai dai ƙiri da muzu dariyar nan ta ƙi dannuwa. Sai da ya yi ta ƙasa-ƙasa yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai bawa, bawa in ba ɗan gaggawa ta bawa ba da ya cimma abu da yawa. Ka duba ka gani irin ɗauki ba daɗin da muke yi da kai, idan na ambata maka soyayya ma sai ka nuna yatsa. Ashe azal ɗin ta idasa ci maka har kana faɗa baki sake cewa fa kai ba za ka taɓa yafe mata ba. Akan me za ka yafe mata? Kar ka yarda fa ma. Yusuf ya yi tsit yana sauraron sa, a hankali ya yi murmushi ya ce, ai Allah yana son mai yafiya. Ka ji tsoron Allah, haɗa ni za ka yi da iyalina? Ya ce masa, sai an jima dalla. Ganin da gaske kashewa zai yi ya ce, zan ajiye maka saƙo a email ka duba please. Kuma ka ga Najiba ta ce za ta zo ta yi barka da tarewa, amma anya za ka bari a ga waccan ma kuwa? Yusuf hankali kwance ce, baby ne sunan. Shaidu ya sake saka dariya a dole, don wallahi bai taɓa ganin marar kunya irin Yusuf ba. Lallai dama ya ƙyale shi wani cika da batsewa, wani alwashin ba zai yafe masa ba, ya ba shi lokaci ne dama. Gashi nan abin ya zo ya koma wata 'yar murya kamar ba shi ba. A haka suka yi sallama, Shaidu ya shiga loda masa saƙon da zai bara masa ɗin nan idan safiya ta yi ba lallai ya iya samun lokacin aika saƙon ba. Ya kuma yarda da sarautarsa don a hawansa zuwa yanzu ya jinjina masa fiye da kima. Yusuf ya yi rawar gani a garinsa, yana cikin yi. Yusuf bai dogara da albashin gwamnati ba irin na wasu sarakan. A yanzu haka tun hawansa har zuwa yau bai san me gwamnati ke zuba masa ba a matsayin albashi. Shi yasa a lokacin da ake rigimar sarauta wa za a hau da ya ce suna da sarki sama da wanda zai iya riƙe su ne, ai nasu da sarki sai wanda zai iya riƙe su. Idan har rayuwar suke son ganin canzawarta, ƙwarai Hajiya Babba ta yi gaskiya da ta ce da su me suke jira. Duk wanda yake da ja ya kwatanta, ya kawo wanda ya fi shi. Yusuf tun bai zama sarki ba yana taimakawa talakawan garinsa a ɓoye, bale da ya zama sarki, ƙarami ne a cikin manya mai manyan kuɗaɗe. A dole rana tsaka manyan suka ce da Malik babba. Yusuf kuwa murmushi yayi yana ƙara jin sanyi a zuciyarsa. A rayuwa ko waye kai, ya zamo kana da abokin sirri wanda idan daɗi ya samu zaka tunkare shi da shi kai tsaye, haka kuma wahala. Tsakaninsa da Shahid sukan yi kiran tsakiyar dare don kawai su yi jayayya akan bal, haka kuma sukan yi don su yi maganar sirrin su a tsakaninsu. Gaskiya ɗaya ce, amana ɗaya ce, suna shawarta wa juna da shawarwari masu kyau, suna kuma amintar juna da zuciya ɗaya. A nutse ya koma saman gadon nan, cikin dabara ya ɗora ta saman ƙirjinsa, a hankali yana shafa kanta har bacci ya fara fusgarsa. A ƙasan zuciyarsa yana yarda da aka ce abun nan fa na daɗi ne. Bai taɓa tunanin shi Yusuf zai iya wayar gari gashi ga Rauda a ɗaki ɗaya wani abu ya hana shi far mata ba. Sai gashi yanayin da zuciyarsa ke ciki a yau ya ƙi wani yunƙurin dan ba zai so ya sauke mata wani fushi da tashin hankalin a kanta ba. Zai fi so ko menene ya zo masu a nutse yadda abin zai zama Babban tarihi a rayuwarsu. Da wannan barcin ya sauke ya ɗauke shi, shi ma mai sanyi da nutsuwar da ke jikinsa, har kiran sallah ya tashe shi, ko na ce ya tashe su gaba ɗaya. Irin yadda yanzu ma take ɓoye fuska ya saka shi nishaɗi. Irin yadda take haɗe jikinta tana murzan 'yan yatsu ya saka shi yi mata kallon 'yar shilar amarya har a cikin ransa. Sai kuma ya ringa jin tamkar zai yi bincike a duniyarta, domin tun da yake bai taɓa motsi da nufin bincikar wace ce Rauda ba, sai iya abin da ta faɗa da bakinta a ranar da suka je gidansu shi da ba da ma da wanda ta faɗa bayan ta gama koke-koken uncle ɗinta. Wato dai sama-sama, gefe-gefe ya san Rauda, ya hana kansa bincikar wace ce ita, don babban tsoronsa kar garin bincike-binciken ya bincika wa kansa ciwon da zai zame masa illa a rayuwarsa. Da wannan ya fice a ɗakin ya nufi masallaci. Ita ma ta ɗauki hijabinta da ke ƙasa da kwanukan nan da gudu-gudu ta gudu nata ɓangaren, ko wayarta bata iya tsayawa ɗauka ba. Tsoronta ɗaya kar ya kuma samun ta a ɗakin ya hana ta zuwa nata ɗakin. Wannan abu ɗaya da ya aikata mata jiya zuwa yau kuwa ya gama liƙe mata a zuciya. Zuciyarta banda kiran ɗan ma ba abin da take yi a ɓoye. Kamar da suka saba, daga masallaci shi da ba suke fitowa ɓangaren Hajiya Babba, hakan ce ta faru yau ma. Sai dai a hanya baɗin ya sanar masa abin da ya faru a jiya shi da ma da kuma abin da suke da niyyar yankewa shi da Hajiya. Ya ji komai ya kuma fahimci komai, amma ya kasa cewa komai har suka ƙarasa ɓangaren Hajiya, suka tarar da ma a nan ɗin a ɓangaren na Hajiya da duku-dukun nan. Hakan ya ba su mamaki su duka, har ya sa ya ƙarasa da sauri gabanta yana duƙawa da ƙoƙarin duba jikinta, yana gaishe ta da tambayar menene ko lafiya. Shi kuwa ba ya ɗauke kansa don ya san sarai abin ya hana ta barci har ta yi sammakon nan, ya kuma ƙara ɗaukar niyyar matse mata lamba har sai ta saduda da kanta ta nemi sulhu. Ya gaji, ya gaji ainun da ganinta tana wahalar da kanta bayan addinin Musulunci ba haka yake ba. Addinin Musulunci sauƙi ne da shi sosai, kuma Allahn da ya halicce mu Gafurur Rahimu ne. Hajiya ta saka sandarta ta zunguri kansa tana faɗin, "Kai dalla, in ka ganta a nan ai da ƙafafuwanta ta zo. Sai ka tambayi mai ɗakin ko nuce na suma ta zo ko? Kai dai akwai sarƙafa uwa wallahi." Yusuf ya juyo yana kallon ta, ya taɓe baki ƙasa-ƙasa ya ce, "Wai wani ko ke ce kika suma? Kina nan zaune sai kashe min iyaye kike? An ƙi a duba ki ɗin da wani hijab ɗinki, haba." A karkace ma ta saka carbi za ta kwaɗa masa, da sauri ya ƙarasa kusan ba ya zauna yana harɗe hannayensa, ya sakar wa Hajiya harara wacce ke dariya tana faɗin, "Ja'iri. Da ka tsaya mana ka ga yadda za ta ‘yata za ta zane min kai." Da raha sosai wajen ya fara, sannan suka koma jimamin lamarin nan, inda Hajiya ta tabbatar da abin da suka yanke ita da ba, kuma ma ta tabbatar da ita ta yarda, sannan shi ma ya tabbatar da yana tare da abin da aka yanke ɗin kafin ya miƙe ya nufi ɓangarensa. Hakan ba ya yi ficewarsa aka bar ma da Hajiya. Ma ta miƙe ta nufi kicin ɗin Hajiya don ba za ta koma ɓangaren ta ba sai komai ya daidaita kuma. Yana komawa ya nufi ɗakin Rauda kai tsaye don ya tabbata ba ta ɗakinsa. A lokacin Rauda ta yi wanka tuni, ta yi sallah, ta shiga saka turare a ɗakin nata. Da nufin gamawa ta shige kicin ɗin. Ta samu masu abincin kari, ta ji ana buga mata ƙofa. Ta ɗan yi jim don tunanin ko waye, hakan ya sa ta nufi ƙofar, ta kama ta buɗe, tana buɗe baki ta ce, "Wa?" Sai kuma ta yi ɗif, a hankali ta yi shiru tana kallon sa. Shigar jikinta ya fara bi da kallo da kwallin idanuwanta da jan bakinta. Ta ɗan shafa madaidaici ya sauke dubansa akan hannayenta da ta rungume a ƙirjinta tana kallon sa. A hankali ya ce, "Morning, aunty." Ido ta ƙwalalo tana sauke hannayenta da wata irin kunya. Ta sada kanta ta ce, "La yayanmu, ban kai da gaishe ka ba fa, ina mamakin ganin ka a nan ne. Ban san me ka zo yi ba. Yi haƙuri yayanmu, ina kwana, an tashi lafiya?" Shigowa ya yi da kyau ya ce, "An tashin dai lafiya kuma, ai sai na zama ango. Abin da ya kawo ni kuwa zance na zo." "Ikon Allah, inna lillahi," ta faɗa a hankali tana zagaye shi. Ta ƙarasa ta ɗauko hijabinta, ta ƙaraso za ta wuce. Hannunta ɗaya ya kama ya janyo ta a slow ta zo gabansa. Da ɗayan hannunsa ya saka ya tare ta yana ɗage gira ya ce, "Kar ki goge ni mana, ƙato da ni. Ke wai daga bugawa sai ki wani buɗe ba hijab? Dan kin ganni ki saka hijab? To mamanki ba ta ce miki ba hijabi tsakanina da ke ba ne? Ko kallon ƙaton kwarata kike min? Na shiga uku," ta faɗa tana rintsa ido. Ya sake tare fuskarta ya ce, "Mun shiga uku dai. Ina za ki je dan na zo?"
Sai ka ce kin ga mai kwasar zancen ki. Kicin fa zan je yayanmu, ta faɗa tana rarraba kalmar dan ya fara fin ƙarfinta wallahi. Mu je, amma ki ji tsoron Allah. Ki daina min halayyar nan sai in mance ke ce fa. Ji wani yayanmu, wata magana a sanyaye bayan na san ba tsoro na kike yi ba. Ya faɗa yana juyar da ita ya nuna mata hanyar kicin ɗin. A dole ta ja ta tsaya tana kallon sa, yanayinta na nuni da rauninta a kansa. Jiki ba ƙarfi ta ce, kicin fa na ce zan je. Da girarsa ya mata alamun eh sai me? Hakan ya sa a sanyaye ta ce, kai sarki ne Yusuf, me ya haɗa ka da kicin? Don Allah ka yi haƙuri, idan yunwa kake ji yanzu yanzu zan kawo maka ko menene insha Allah. Fuskar ta ya fara tsarewa da ido, sannan ya sauke duban akan leɓenta. Shi yasa ya guji sarauta, domin shi mutum ne da ya damu da ahali. A lokacin da ba ke nuna masa da ya ce ya daina zuwa wajen Hajiya da wajensa da ma ko da yaushe ya nuna masa shi yasa aka yi masa hanyoyin nan na baya domin ya rayu ne a haka, baya tunanin sarauta za ta masa iyaka da iyayensa, uwa uba da Rauda. Bai san wani yare zai yi wa Rauda a yanzu ba, abu ɗaya tak ya sani shine idan kicin take zai iya zuwa ya ɓare mata tafarnuwa, idan makeup za ta yi yana iya riƙe mata jaka har a gama. Yana iya taya ta zaɓar sutura a shago idan hakan ta kama, yana iya taya ta kaɗa miya. Murmushi ya yi yana kallon ta a hankali ya ce, yunwa nake ji fa. Rauda ta sada dubanta daga nasa ƙasa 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 ta ce, ok, to me za ka ci? Me zan dafa maka? You, ya faɗa daga can cikin maƙogwaronsa. A zabure ta kalle shi tana riƙo ido. Hakan ya sa ya ɗan shafa kansa yana murmushi a hankali zai yi magana. Amna da ke neman sa afujajen har hanyar fita ta je don ta je neman sa ɓangaren ma Taj ya hana ta fitar. Shi ne ta nufo ɓangaren Rauda duk da zuciyarta na tabbatar mata me zai yi a can. Sai dai kiran da mahaifiyarta ta yi mata ya sa take neman nasa afujajen don so take ta je ta ji. Wai an kawo sammaci daga ofis ɗin shugaban 'yan sanda ana neman iyayenta. Ko lokacin hawa aikin bai gama cika ba ai. Waye zai kai ƙarar iyayenta ita a garin Tsatsunburum? Ko waye baƙo ne kuma shi shugaban 'yan sandan yau sai ta nuna masa su ne manyan garin. Ta tabbata dan bai san ita ke auren Malik ba ne ya kawo wannan gangancin, sai dai tana zuwa ta gansu irin tsayuwar nan da kuma irin yadda murmushi ke fita a fuskarsa. Maganarta ke neman ɓacewa a bakinta. Ta kai ruwa ta kai mari. Ya fi a irga balle da ta ga ya zuba mata ido yana jiran ji daga bakinta. Haka ma Rauda da ta jiyo har sai da bayanta ya haɗu da ƙirjinsa. Ta ɗan matso gaba kaɗan. Ita ɗin ma tana kallon Amna ɗin da jiran jin abin da ya kawo ta har wajen hannan wajen. Amna ta rintse idanuwanta saboda kanta ya sara. Ta dantse leɓenta ta sake saka idonta a cikin nasa. Da kai ta iya kankaro magana a baki.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin ribar zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma.
Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.